Shawara zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, don Allah ka yi sharing, ka yi liking, ka yi comment. Muna son wannan bidiyon ya zo har cikin kunnuwa ne, don sai mun farkar da matasanmu gabaki ɗaya muke son mu ɗauki tafiyarmu. Dauda Kahutu Rarara, ana yabonka da irin ƙoƙarinka da taimakon na tare da kai da kuma garinka. Amma ka manta cewa in kai kalami duk duka Najeriya yake wakilta. Mutane na cikin raɗaɗi na jin haushinka da baƙin cikinka na irin kalamun da ba ka yi na sassauta ma talaka, ba ka iya fitowa ka faɗa ma gwamnati gaskiya cikin waƙoƙinka. Wannan ana kuka da kai, duk da ana yabonka, waɗanda a tare da kai suna yabonka ƙoƙarin da ka kai a kansu. Amma lokaci ya yi. Na yi bidiyo kan cewa lokaci ya yi in Dauda Kahutu Rarara ya yi wasa na a canza shi ga tafiyar waƙa. Dan take-taken da ke tafiya yanzu, in ka kalli tsarin sabuwar jam'iyyar ga alamu fa maganan maja ce duk wannan ƙasa. To a shawara shine waƙoƙi yanzu ya kamata ka canza, ba wai sheƙa ya kamata ka canza lokaci guda ba. Ka dawo ka fara waƙoƙi na faɗan gaskiya, ka faɗa ma duniya fa abin da Arewa take ciki. Ka dinga cin alba yadda ka ci albasa da bakinmu, ka ta munana kalamai waɗanda muna jin ƙuna cikin ranmu. To yanzu ya kamata ka dawo ka faɗa ma gwamnati abin da ke faruwa, ka aje magana waƙa siyasa Rarara. Duk abin da kake samu ka samu, duk abin da za ka samu a fagen siyasa ka riga ka same shi. Kana da abin da in za ka gina kanka ko aje waƙa kai, in Allah ya yarda da wuya ma 'ya'yanka su yi talauci in ka ci gaba da juya shi ga kasuwanka. To ba na ce ka daina ba, amma juya ka wata jam'iyya kamata ya ka dawo yanzu ka faɗi gaskiya, ka dinga waƙoƙi irin na faɗan gaskiya. Insha Allahu talakawa ruhinsu za su yi sanyi, za a rage jan haushinka da ake yi. Waƙoƙin da ya kamata ka yi, ga misali kamar irin waɗannan waƙoƙin, misali ne zan baka ɗaya.
Mutum uku ne sala, mutum uku ne salar Arewa matsala. Mutum uku sun haɗe kansu sun jefa mu cikin wuya. Sarki ga ɗan siyasa da malaman Najeriya. Wasu na cin lahirar su tunna a gidajen duniya. Rai hannun Rabbi amma amana gunku a duniya. Malami, sarki da mai siyasa, zo zan maku tambaya. Kun san ran mumini ɗaya hukuncin raba shi da duniya. An kashe 40, 30, in ba yawa ka ji 11. An kashe mai ɗa takwas da mata huɗu ya bar duniya. An kashe jarumin da kaf a gida shi ke da ɗawainiya. Zawarawa sun yawa, marayu wayo ni duniya. An sa ɗa kwanciya da mamarsa gaban sauran ɗiya. Ka azabar kwanciya da yunwa, wasu sun bar duniya. An kashe gatansu ɗan abinci an ƙone don tsiya. In kana da kuɗi a ɗauke ɗanka ko kai sai ka biya. An san adadin kuɗinka sai a yi maka ninki gumbiya. A hakan ma babu jaje ko ta'aziyya masu kiya. Tambayar ita ce, ta ya kuke bacci kun je kwanciya? Malamai ku sanar da su su san waye Allah kun jiya. Ko kuma kun bi 'yan siyasa wa'azin ma kun kiya. Malam aikin ku ne na yau dan wasu sun bar gaskiya. Kun kau da ido zubar jini bai damun ku gaba ɗaya. Fitilar ku kun aje mu da ku a duhu muka tafiya. Kun bar ayar haƙin jini mulki don son duniya. Gaba dai gaba dai a lahira na san za ku ga tambaya. Sarki na zo ta kanka dan yau kai zan yi wa tambaya. Shin ko ka san rai guda a kansa sai an maka tambaya? Shin ko ka ɗau duniya kiyamar ka zaɓi su hawaya? Shin ko ka manta sarautar ka tafi siyasa canjiya? Amma yau ku suke ta mulka don kwaɗayin duniya. Ku uku ne kun haɗe kanku, mu kun bar mu cikin wuya. Ɗan siyasa ba ni ce maka komai nan nan duniya. Sun kwashe diyansu sun zuba Turai, wayo duniya. An bar mu faɗan siyasa wasu ɗan bindiga kunjiya. Sun tsara ɗiyansu za su mulkar 'ya'yanmu ɗiya-ɗiya. To 'yan mun mutuwa za su mulka? Ga ma wata tambaya. Mun san Allah yana nan a tare da duk mai gaskiya.
Kun gama shuka, girbi kaɗai ne za ku yi, kunjiya. Kar ku manta Shafi'u ne mai waƙoƙin Najeriya. Mutum uku ne sala.